Anytime kuna iya jin an ce ga Burkina Faso ta kusa mallakan makamin nukiliya ko kuma ta mallake shi. Biyo bayan kai tsaye wannan yarjejeniyar da aka kulla tsakaninsa da Rasha, a yanzu haka Rasha na nan na shirye-shiryen tabbatar da cewa Burkina Faso ta mallaki makamin nukiliya. Wai kun san jama'a abin da yake faruwa? Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yanzu ya dukufa wajen ganin cewa tabbas sai wannan ƙasar ta yi saurin a Afirka ita ce ƙasa ta farko wacce za ta fara mallakan makamin nukiliya. A yanzu dai haka kai kawo ɗaya yake ta yi Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, wajen ganin cewa ya tabbatar da cewa wannan ƙasar ta mallaki makamin nukiliya. Ita kuma Rasha a yanzu haka sun yi signing ɗin wannan yarjejeniyar ta ganin cewa ta tabbatar da cewa ita ƙasar Burkina Faso ta mallaki makamin nukiliya. Wato jama'a, mulkin soja, ni na faɗa na sake faɗa, wallahi shine mafi alkhairi gare mu. Yanzu kun ga matsalar nan, matsalar da take addaban mu ta tsaro a nan Najeriya da take addaban mu, an maida ita siyasa fa. Wannan matsalar tsaron da kuke gani fa ake kisan yan uwanmu, sun maida ita siyasa fa. Yanzu yanki fa kamar wato wallahi nan da kuka gamu muna da, na rantsi da girma Allah, muna da masaniya ku 'yan siyasar Najeriya wadda ba ku da ita. Yanzu fa wannan yanki yanki fa, wai wani yanki idan har yana da wani babba, wancan yankin bai da, duk ko da kashe su za a yi fa, ba za a kai musu ɗauki ba. Wannan shine fa abin da yake faruwa yanzu Najeriya, ko in ce nan musamman nan Zamfara. Idan wancan yankin yana da wani dan babban dan siyasa, to da kai tsaye nan take za ka an kawo mai ɗauki da zarar aka ce ga 'yan ta'adda can a wannan yankin. Amma wannan yankin bai da wani babban ɗan siyasa mai faɗa a ji, wallahi ko kashe su ana yi, babu wani abu da za a kawo musu. Wannan shi yasa Allah kai. To fa da ɗume-ɗuminta za su kwashe kayansu su bar Burkina Faso, dan za su kwashe kayansu su bar Burkina Faso saboda Burkina Faso ba gurin cin abincinsu ba ce. Kun san abin da yake faruwa a yanzu haka? Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci ofishinta da yake a Burkina Faso na 'yan human rights da yake a Burkina Faso da su rufe shi su bar Burkina Faso. Biyo bayan kai tsaye ficewar da wa'innan ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso da suka yi daga yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A nan take wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta bada umarnin cewa wannan ofishin human rights nasu da yake nan Burkina Faso, to su rufe shi su bar ƙasar, biyo bayan matsin nan ba da ita ƙasar ta Burkina Faso take na su kwashe ina su ina su su bar mata ƙasar su, ko da ma ba su da amfani. Na ce ba su da amfani, ba su da amfani, na sake faɗa, ba su da amfani gare mu. Me yasa nace haka? Na farko dai, ƙasashen mu da ake maiwa bayo ake zalunta su, kuma su waye suke zalunta mu? Su ne wayanda suka kafa wannan yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma su ne suke zalunta mu, suke addaban mu, babu abin da aka yi na dakatar da suwa. To mu haka, saboda haka ba su da amfani gare mu. Na faɗa na sake faɗa, Nijar da Mali a jiya jiya suka fito suka yi confirming ɗin cewa sun fice daga wannan yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka. Ina kira ga Kudawa da ku kula da wa'annan Fulani. Fulani nan kar ku ba su dama ko ta nan da zuwa cinen ga wadda za su addaba ku a cikin ƙasar ku. Kamar yadda suka addabe mu a nan arewa, haka kuma kuna dai ji da kunnuwanku ga abin da suke cewa za su addabe jihar Benue. Benue sakamakon kisan wannan shugaban nasu da aka yi, sun ce za su addabe jihar Benue. Kuma abin da zai baka mamaki, wa'innan ba fa Fulani bane, 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda daga cikin Fulani su ne suke ikirarin cewa za su sai sun tabbatar da cewa Benue bata zauna lafiya ba. To ina kira gare ku kudu, ku sanya ido akan wayannan Fulani. Duk da cewa 'yan uwanmu ne musulmai, to ba zai yiwu mu goyi bayan su akan rashin gaskiya ba. Kamar yadda suka yi mana muka yi sakaci suka yi mana, to ku ku yarda duk wani motsi na Bafulatani wanda zai yi a kudu, to ku sanya ido. Duk wani motsi wanda zai yi, ku tabbatar da cewa akan irin ku yake. Idan Bafulatani yayi wani motsi wanda ba ku yarda da shi ba, wallahi kar ku je wata wata ku yi ƙoƙarin hukunta shi. Saboda mu da haka ne aka yaudare, da haka ne muka yaudare kanmu, muna ganin cewa ƴan uwanmu ne, har ta kai ta kawo yanzu sun fi ƙarfin mu. Wallahi sun fi ƙarfin mu. Kar ku ji magana wani abu, sun fi ƙarfin mu. Saboda abin da nasa suka fi ƙarfin mu, sun zo sun samo makamai, sun kwashi dukiyoyin mu, ba mu hangaci da cewa bari mu tashi mu yi tanadin makamai kafin wa'annan mutane su fi ƙarfin mu ba. Wannan shine, dan haka yana ba ku shawara kuma ku kula.